أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu, barkamu da haɗuwa a wannan rana daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Tushen Rayuwa, inda ake jin mu da Sheikh Malam Ibrahim Khalil, yayin da malam yake yin bayani dangane da abubuwan da suka shafi ɗungurungun rayuwar jinsuna guda biyu, wato jinsin mace da kuma jinsin namiji, matsalolin da kan shigo da hanyoyin warware su da kuma irin fahimtar da akan samu a tsakanin juna. To kafin mu yi sharshin yadda shirin zai kasance, bari mu yi amfani da damar mai shi malam barka da shigowa wannan ɗaki ne da shirye-shirye. Malam, barka da shigowa.
Barka ka dai.
A tare da ni kamar kowane mako akwai ita yarwa abokiyar aiki To kafin hakan muna amfani da damar mu ba ma sauraron mu haƙuri sakamakon ɗan shiru da aka ji ba ɗauki wannan shiri akan lokaci ba.
Amina Dogarai.
Muna fata za a yi mana afuwa, musamman saboda yanayi da aka samu yi kai a ciki na ruwa da kuma wato dai abin da ya shafi yau da kullum, sai haƙuri. Ni Yakubu Jibrin Tumo da zan jagoranci gabatarwa. A bisa yadda shirin yake kasancewa, malam a tashin farko yakan ɗauki wata gaba da zai yi bayani a kai, sannan kuma gaba ta biyu mu duba tambayoyin da kuka aiko kuke buƙatar malam ya bayar da amsoshi, yayin da a ƙarshe za mu buɗe layuka mu ba ku damar gana da malam dan ƙarin tambaya ko kuma neman haske dangane da wani abu da ya shige muku duhu. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Har kullum babban abin da za a yi ta jan hankali shine abin da iyayenmu da kakanni suka gada da sigar cewa yi na yi bari na bari. Amma abin da muke so mu faɗa a nan shine haƙuri shine aure. Dole ma'aurata su zama masu haƙuri. Kuma idan duk su biyun aka rasa mai haƙuri guda ɗaya, to ba za a zauna lafiya ba. Ko dai mace ta haƙuri da namiji har zuwa lokacin da Allah zai kawo mata mafita. Mafita kuwa shine lokacin da zai yi sanyi ya dawo kan layin da take fata. Ko kuma shi ya ta haƙuri da matarsa har zuwa lokacin da zai samu mafita, shine lokacin da za ta ƙara wayewa ta fahimci mahimmancin rayuwar miji, ta yi haƙuri ta yi abin da ya kamata. Amma kuma ya zama wajibi maza su sani ba da tirsasawa mata suke abin da ake so su yi ba. Duk lokacin da miji ya zama sai ya tirsasa matarsa akan ta yi abu, to wannan ba zai samu yadda yake so ba. Ta hanyar lalama da kuma tausasawa da kyautatawa, ta nan ne mace take sarrafuwa a hannun namiji. Amma idan namiji ya zama mai zafafawa, mai tursasawa, mai kama karya, to wannan ɗayan biyu ne. Ko dai wani dalili ya riƙe matan nan har zuwa lokacin da ita ma za ka yi sanyi ta hau kan ruwan cikinka ta tattaka, ko kuma in ba a yi sa'a ba ya zama na kullum ana yi muku sulhu a tsakaninku. Haka ma ita mace idan ya zama cewa ba ta san yadda za ta yi ma'amala da mijinta ko ta fahimce shi ba, to za ta dinga haɗuwa da ɓacin rai da baƙin ciki kuma har zuwa lokacin da zai tsufa, lokacin da kuma za ta dinga nadamar ta rayu ba cikin farin ciki ba. Da haka haƙuri shine aure. Bayan haƙuri to duk abin da zai biyo baya zai zama kyautatawa ne da mutuntawa da tausayawa da kuma ƙauna da soyayya. Amma sau da yawa kowane ɓangare akan samu wani ya zama mara haƙuri ko a samu wata ta zama mara haƙuri. Da haka haƙuri wajibi ne. Shi yasa iyaye da kakanni suke cewa haƙuri a ce yi na yi bari na bari.
Jina ki ji ki ji, ki gani ki gani, kai ma haka. To wannan duk abin da ake so a fassara mana shine haƙuri. Daga kiran da za mu yi shine lalle ne ma'aurata su san haƙuri yana da matuƙar muhimmanci a komai na rayuwa, musamman a harkar aure. Domin shi haƙuri, Ubangiji na cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri suna samun wani sakamakon da ba wanda zai iya ganin irin abin da ke cikin haƙurin nan na alheri.
Allah ya saka da alkhairi. Malama ne Hamsu.
To alhamdulillah. Malam, nan wata baiwa Allah ce ta turo da sako, ta ce mijina ya sake ni, ni da kishiyata, saboda ba ma magana tsawon lokaci. Ni kuma ina da ciki wata 3, sai ya ce kar in tafi gida, ita kuma ya ce ta tafi gida saboda saki uku uku ya mana. In zauna sai na haihu. Bayan na haihu kuma wai abokinsa ne zai aure ni, sai ya sake ni, shi kuma sai ya mayar da ni. Ni kuma ba na ƙaunar komawa zama tare da shi, saboda yana da waɗansu miyagun halaye da dama tun asali ba su min ba, ƙaddarar zama ce da ta haɗa mu. Malam, a taimaka min da shawara, yaya zan yi da wannan cakwakiya?
To, wannan saki uku da kika ce muku, ai ba a sani ba lokaci guda ya muku saki uku lokaci guda ko kuma daban-daban ya muku.
Lokaci guda ta ce.
To, idan ya zama lokaci guda ya muku, na farko shi ya yi haram da ya saki uku lokaci guda. Na biyu, dan matanka ba sa magana me ta da hankali? Kullum akwai kuskure da maza sukan yi amma suna ganin ba kuskure ba ne, kuma sukan wahal da kansu su azabtar da kansu a banza a wafi. Shine wai su dole sai matansu sun yi magana da juna. Ka rabu da su, abin da zaka ba muhimmanci 'ya'yanka su so junansu. Ka yi ƙoƙarin nuna 'ya'yanka ƙauna da soyayya, ka ja su a jiki yanda za su so junansu su mutunta junansu. Wancan rashin magana da suke yi ka ƙyale su, ta da hankalinka da kake yi da damuwar da maza sukan yi wasu dole dan sun ga wani gida matan gidan sun haɗa kai sai su ce wai shi ma dole gidansa shi burin su matansa su haɗa kai. Kawai abin da zaka ƙoƙari ka ga cewar ba sa faɗa, ba sa doke-doke. In dai ba za su dinga yin faɗa ba, ba za su dinga yin doke-doke ba, kawai muskilanci ne na kishi yasa wannan ba cewa wannan maganar, ƙyale su, lokaci ne, duk wannan zai wuce. Abin da ya kamata ka yi shine 'ya'yanka, ka ja 'ya'yanka a jiki kuma ka nuna musu kai cikakken uba ne gare su, kuma ka nuna musu cewar 'yan uwantaka tana da matuƙar muhimmanci, ba wata tirsasa ba, ta hikima da dabarar da zai sa dukkansu su zo suna ƙaunar junansu, suna son junansu. Wannan shine abin da zaka ba wa muhimmanci. Sai fa idan akwai wata a cikin matan nan da take ƙoƙarin ziga 'ya'yanta ko kuma take ƙoƙarin ta tarbiyyantar da 'ya'yanta akan gaba da ƙiyayya, to kaga a nan shine zaka zama ba za ka ƙyale wannan ya tabbata ba. Kuma su 'ya'yan zaka fara ƙoƙarin nuna wa illar waɗannan abubuwa kafin uwarsu. Wannan shine abin da ya kamata. Abu na biyu shine cewa tun da ke ya ce ki zauna a gida saboda kina da ciki ki haihu, wannan ba laifi ba ne diyaka. Amma raguwar abin da kika faɗa wannan ki bar lokaci ya zo sannan sai a hukunci. Amma shawarar da za a baki, ki yi haƙuri ki zauna a gidan mijinki har ki haihu. In kin haihu sannan koma wani abu ne daga baya za a yi hukunci a kansa. Amma yanzu lokaci ya yi wuri a yi miki bayani akan wannan abin da kika faɗa, domin yanzu ga ciki a tare da ke, ga fushi na sake, ga fushi na mai ciki. Da haka yanzu ba lokaci ne da za a baki shawara ba. Lokaci ne na cewa kawai ki yi haƙuri ki zauna a gidan mijinki har ki haihu lafiya, ki dinga zuwa asibiti da kuma kulawa da abin da likita ya ce da ke.
To malam, wannan ma dai kamar yana da alaƙa da abin da ya shafi sakin, saboda a ɗani ya ce malam, mahaifina ya saki mahaifiyata a saki na uku, to amma saki na biyu ya ɗura ta akan sharaɗin idan ta fita unguwa ta dawo ya sake ta, kuma ta fita unguwar ta dawo suka ci gaba da zama. To daga baya da ya mata saki wani sakin kuma mawa shine ya cika na uku. To shi wancan na sharaɗin unguwan nan yana ciki ko kuwa baya ciki akan na biyu za a ɗora su?
Ai shi baya ciki.
Na'am.
Duk lokacin mun sha faɗa, duk lokacin da namiji ya ce da matarsa in kika yi kaza na sake ki, To abin da yasa yake yin wannan, yana yi ne saboda kawai yana jin cewar ba za ta bi umarninsa ba, saboda ya ganta tana da taurin kai ko kuma ba ta yin biyayya, ko kuma yana ganin cewar duk wani umarni da ya bayar ba ta girmamawa, da haka sai ya tsorata ta da wannan. Duk lokacin da namiji ya faɗi irin wannan, tsoratarwa yake nufi, ba da gaske yake ba.
No.
Tsoratarwa yake. Ita kuma mace, abin da maza ba sa gane ba, duk matar da zaka ce in kika yi kaza a kaza, to kamar ka zuga ta, sai ta yi shi.
Sai ta yi.
In ma ba ta yi ba na ba, baɗi za ta yi shi. Ko mun daren daɗewa sai ta yi wannan abun, kuma shaidan ma sai ya zo ya taimaka mata ma don ta yi wannan abun, saboda daman kai baka san cewar ba daidai kai ba. Akwai malamai da suke cewa in aka ce da mace in kika yi kaza a bakin aurenki, akwai malamai da suka faɗa ka, amma bayanin malaman da suka ce ba saki ba ne, to mu a kansa muke, saboda mu kullum in dai akwai hanyar da aure ba zai mutu ba, ita za mu bi. Kamar yadda Malam Abdullahi na Gwandu ya kawo cewar komai raunin dalili in dai zai ba wa aure tabbata, to shine gaba. Bare kuma wannan akwai dalili mai ƙarfi. Da haka dan namiji ya ce in kika je kaza a bakin aurenki, ko kika fita, ko kika kaza, ko kika ɗauki wayata, duk auren su yana nan, ba abu da taɓa auren su. Kawai sai dai maza su daina irin wannan, kuma su daina raina kansu, su dinga ganin matansu ba sa bin umarninsu. Kuma wasu lokuta abin da ya sa mata ba sa biyayya ga umarnin maza akan abin da ba zai dace ba ne. Ba za ka zo ka hana mace zuwa unguwa ba. Ka iya hana ta ɗaukar waya, amma shi ma ɗaukar wayar kai ne ka fara buɗe ƙofa, daga baya kuma ka zo ka hana. Kamata a yi tun farko kada namiji ya buɗe wa matarsa ƙofar ta ɗauki wayarsa. Haka kuma kada ya buɗe ƙofar ya dinga ɗaukar wayar matarsa. Wannan shine abu na farko. Da aka sau da yawa maza su suke karya matsayinsu har matansu kuma su zo su karya. Amma duk lokacin da namiji yi wa matarsa kashe da in kika yi kaza bakin aurenki, to komai daren daɗewa ko sai ta yi wannan kaza.
No.
Da haka shi yana yi ne don tsoratarwa ba don saki ba. Haka auren su yana nan, saki biyu ne kawai.
Za su iya komawa.
Auren ya saki biyu ne.
No, masha Allah.
Tunda wancan ba saki ba ne, da haka saki biyu ne kawai.
No. Allah ya saka da alkhairi malama.
A nan kuma wata baiwa Allah ce ce, malam, dan Allah aure nake so saboda ina cikin damuwa. Me ya kamata in yi? Dukkan addu'o'i na yi tsawon lokaci, ina sallah da daddare, ina sadaka da safe, amma auren sai ƙara yi min nisa yake yi. Malam, dan Allah dan annabi ka taimaka min da yadda zan yi domin Allah ya fitar da ni daga cikin wannan ƙangi.
To, wasu lokuta mutane suna yin addu'a, amma kuma ita addu'a tana da tsari da ka'idarta. Wani lokaci kuma mutane suna roƙon Allah kuma kamar suna bin sa bashi. Nayi na yi na yi ya ƙi yi. Allah kuma ba bashi ake masa ba. Duk abin da ka roƙi Allah ya maka zai ma, amma kuma ka sani bisa yardarsa da lokacinsa da tsarinsa da zamaninsa. Amma idan kai ka zo kana ganin kai ka roƙi Allah kuma kana ganin kawai yanzu ya kamata ya maka shi yanzu, ba ka da iko akan wannan, don ba aikin ka ba ne. Abin da yake aikin ka, ka roƙe shi kuma ka yadda zai yi, kuma ka yadda ya karɓa, kuma ka amince, ka saurare shi. Amma abin da za a baki shawara shi ne ki je a rubuta miki ka annahunna al-yaqutu wal marjan. Ka annahunna al-yaquti wal marjan, shikenan. Ka je a rubuta miki. In aka ta Suratul Rahman ba kafa 1000 ta sha.
Cikin Rahman kenan malam? To, ka annahunna ya ƙutu magana.
A rubuta miki kafa 1000 an wanke ki samu nono ki dan zuba a cikin rubutun ki sha. Allah zai baki miji insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ta. Malam, ina buƙatar a taimaka min da maganin hawan jini. Na yi na bature, wallahi ya ƙi denawa. Har ma an fara maganar cewa baƙin aljani ne a jikina, wanda hakan yana nema ya rikita min lissafi.
Maganin bature bai taɓa ƙin yi a hawan jini ba.
Na'am.
Ki je wajen likita sahihi a asibiti ko na gwamnati ko na kuɗi, ki je ki samu sahihin likita ya tabbatar da kina da hawan jini ko baki da shi. In kuma namiji ne yake magana, ya je ya tabbatar da yana da hawan jini ko bai da shi. Kuma shi hawan jini ai dole maganin likita shi yake taimaka masa. Da haka kada mutum ya yarda yana da hawan jini ya je ya ce zai dogara da wani mutum ba likita ba. Sai fa idan ƙwararren masanin maganin gargajiya ne, to shi ma ko ba zai zo ya ce da kai rana guda ka warke daga maganin daga ciwon hawan jini ba. Kamar.
Ciwon shuga ne, a zo a ce za a yi maka wani abu, sai dai ka samu sauƙi har zuwa wani lokaci. In bai yi nisa ba ne kuma shikenan ya koma daidai har zuwa wani lokaci. Amma a zo a ce da kai ga wani maganin hawan jini ko ga wani maganin diabetes ko shuga kat ka warke kai tsaye, wannan su likitoci har yanzu ba su da shi. Don kuma a magunguna ne na gargajiya, sai dai ya zama da cewa ya kwantar da shi zuwa wani lokaci, amma kuma ba zai yiwu ban baka ba da baka bin ka'idoji na hawan jinin ko ka'idoji na ciwon shuga. Shawara da za a faɗa wa mai wannan tambaya, namiji ko mace, ko tafi asibiti wajen likita, kuma likitan nan ya zama ƙwararre, sananne, yardajje a asibitin kuɗi ko na gwamnati, a tabbatar da hawan jinin. In an tabbatar da hawan jinin, za a faɗi ka'idoji da magungunan da za a dinga sha. Amma ki zo ki ce a baki magani ko ka ce a baka magani, mu ba za mu baka maganin hawan jini daga gidan radiyo ba, ko ba abin da ya haɗa hawan jini da aljani, sai dai shi mai magana ne aljani, ko kuma so ake haɗa ki da aljani na ƙarya baki sani ba, ko a haɗa ka da shi.
Allah saka da alkhairi.
Ko a je dai asibiti shine magani. Amma cewa an sha maganin asibiti bai ba, ai shi da abin da jinin hawan jini ya same ka, ai ba magana warkewa, sai dai tsari da kulawa da bin ka'idoji.
Allah saka da alkhairi.
Malam, ta turo sako ta ce to tsawon kwana nawa ko wata nawa za ta yi tana ana rubuta mata tana sha, ko sau ɗaya kawai?
A'a, kwana 7.
Tsawon kwana 7.
Ka annahun da ya kotu wal marjan.
Na'am. To a nan kuma wata baiwa Allah ce ta ce kwanaki an ba da amsar tambaya, amma ita ba a ba ta shawara yadda ya kamata ba, ko an ce sai an dawo a wani makon za a yi, kuma makon da ya wuce sai Allah ya sa aka manta da a tambayar tata saboda akwai jama'a da yawa. Tana godiya, amma tana neman malam ya ba ta shawarar da ta dace dangane da abin da yake faruwa tsakaninta da mijinta. Baya ba ta lokaci, suna zama suna tattauna abubuwan da suke a kaiwa da komowa a tsakaninsu. Tana neman shawara.
To ba shi ne aka fara haka magana kan malamai da kuka watsar da zancen ba da aka dawo mako mai zuwa.
Malamin da shi yanzu mun tattaro shi.
Eto, kamar yadda aka faɗa shi ne masu mulki da manyan mutane da attajirai da suke da abubuwa da yawa a kansu, da mutane waɗanda suke da wajen hira mai ɗaukar lokaci, to matansu ba su cika samun lokaci na hirar da suke buƙata ba. Su kuma wayayyu ko 'yan boko sun fi ragowar mata son mazansu su yi hira da su, ko su ba su lokaci, ko su zauna su yi zance da su, ko kuma ya zama na cewa su dinga ba su labarukan halin rayuwarsu. Yau na je waje kaza, jiya kuma na je waje kaza, gobe zan yi kaza. Mijinta ya dinga mata bayanin halin rayuwarsa da inda za shi da inda ya je da abin da yake yi. Galibi mata waɗanda suke karatun boko sun fi zafafawa akan wannan. Amma kuma akwai abin da ba su sani ba, shine cewa wannan da suke ɗaukarsa da mahimmancin da har suke fushi da mazajensu, ko su dinga ni baya ban, ni baya ban lokaci, baya kaza, ya kamata ki yi la'akari da mijinki. Yanzu matar da take auren shugaban ƙasa, ai lokacinsa ai ƙayyadajje ne, hutunsa iyakantacce ne. Wadda take auren gwamna, lokacinsa ƙayyadajje ne, hutunsa iyakantacce ne. Hakan ma tana auren ciyaman, saboda waɗannan duk mutane ne waɗanda suke harkar jama'a, kuma musamman ɗan siyasa kamar yanzu ciyaman na local government, mitin ba gaira ba dalili, hira mara amfani da lokuta daban-daban. Sannan kuma duk inda aka ce wannan gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko ciyaman ne, ko ba miti-miti irin na 'yan siyasa, to akwai abubuwa da yawa a gabansa, da mai amfani da mara amfani, da wanda ya dace da wanda bai dace ba, da mutanen da yake son su zo da waɗanda ba so su zo, duk za su zo su cinye masa lokaci. Sannan kuma abubuwa da yawa zai zama na cewa waɗansu abubuwa sun ɗauke masa hankali. Da haka idan matan irin waɗannan suka zo suka ga laifin mazajensu, ba su san su ba ne. Haka manyan attajirai waɗanda suke da harkoki da yawa, da harkar kasuwanci ce, harkar jama'a ce, harkar kaza ce, su zo suna ganin wai waɗannan mazajen sai sun ba su lokaci, ba zai yiwu. Su ma kansu lokacin suke so su samu, ba su same shi yadda suke da buƙata ba. Haka kuma idan aka ce mace mijinta irin 'yan birnin nan ne ko wayayin nan ne waɗanda suke zuwa wajen hira, a yi hira har sai an dare ya yi nisa, Wannan lokacin da zai dawo ya gaji, za ka ba dole ne a sami isasshiyar abin nan ba. Sai dai kiran da za a yi shi ya kamata maza ya zama da cewa akalla ko so ɗaya ne a sati su dinga samun wani lokaci za su zauna da iyalinsu su yi hira gwargwado. Sai dai kuma akwai inda gizo yake saka. Mata su maza ba su iya hira da mata ba, kuma su ma matan ba su iya hira da maza ba. Saboda haka sau da yawa maza sukan ce ai mace sai kana cikin hira ta ɓata maka rai. Abin da yake kawo wannan, lokacin da ka zo za ka hirar da matarka, wai sai ka ɗauka kamar kana hirar ne a ƙofar gida da kai da abokanka, ko kuma a wajen aiki, ko kuma kaza ko kaza. Ba za ka ɗauka cewar a'a yanzu wannan matattawa za mu yi hira da ita ne kamar yadda nake hira da ita idan na je zance kafin aure ta. A'a, a yanzu kawai zama zai yi, ba za a yi masa musu ba, ba za a yi masa jayayya ba, kuma duk abin da zai faranta masa rashi za a faɗa, duk abin zai ɓata masa rai bai kamata a faɗa ba. Wani lokacin kuma ba dan ta ɓata maka ne ba ne, wani abu ne kawai zai faɗo a ranta ta yi shi, ko ta maka wata tambaya ka ji ba daɗi, ko ta baka wani bayani, ko ta baka wata amsa. Duk waɗannan ba wai wani lokaci ganganci ba ne, haka ɗabi'a ta take. Kamar yaro ne kuna hira da shi, duk da cewa wani lokaci kuma ta kan yi don ta gwada ka ko don ta tambaye ka, ko kuma akwai wani abu da ta zarga ko take tunani ko take hange, to shikenan kawai sai ta jefo maka wannan magana don ta ga inda wancan wajen zashi. In aka yi kuskure ta ɗauka cewar ashe abin da ta yi tsammanin haka ne, ko da ba haka ba ne. Da haka lalle ne su mata su sani cewa takura wa mazansu akan su hirar da su ba shi ne muhimmi ba. Sannan kuma idan mace tana son mijinta ya hira da ita, ba sai ta takura shi ba, ta yi la'akari da lokacin hutunsa ko lokacin gajiyarsa ko lokacin nishaɗinsa ko lokacin da ba bacci yake ji ba ko lokacin da shi kansa hira yake so, sai a yi. Amma ya zama da kawai ta ga cewar wai ita tunda ya da safe ya fita bai dawo ba sai 12 dare, na dawa kuma ya zo ya kama kallon talabishin ko kaza. Duk waɗannan abubuwa da suke afkuwa bai kamata koyaushe ba, amma kuma ba a san me yasa namiji yake yin abin da yake ba. Kamar da ita ba kanta mace wani lokaci mijinta zai zo ba abin da yake so irin ta zo kusa da shi, amma in mai jariri ne sai ta tsaya waye bacci, sai ta yi masa wanka, ta dinga tsirfa da jin abin nan. In kuma ba ta da jariri, ba ta da kowa, ita kaɗai ce, wajen yin wankan, wajen shafe-shafe, wajen shiri, ta dinga yanga kenan, tana jan aji, tana tafiya, har ma kila shi haushi ya ishe shi ya gaji ma ya ko ya bacci, ko kuma ta zo ma ya riga ya fusata, zaka ba zai saurare ta ba. To waɗannan abubuwa ne da dole sai an koya wa maza kuma an koya wa mata. Babban matsalar shine idan an ce za a yi bayanin waɗannan abubuwa ba sauƙi ne da su a aikata ba, amma sauƙi ne da su a ji. Kiran kawai da za mu yi shine maza ku dinga ba wa matan ku lokaci za ku dinga hira da su, amma ba za a tilasta ku ba, sai dai kawai a ce duk lokacin da kuke jin nishaɗi. Amma in kun zo hira da matan ku, ku daina cewa wai ai ta mace sai kana hira sai ta ɓata maka rai, ba yadda za ka hira da mace sai ta ɓata maka rai, ba haka ba ne. Lokacin da kake hira da ita ne ba ka yin hira da ita kamar lokacin da kake zuwa zance. Sai ka hira da ita akan yanzu kai ne mai gida, kai ne kaza, kai ne kaza, ba haka ba ne. Ko kuma ta kwaso wata tambaya da za ta ɓata maka rai, ko da gangan ko da rashin sani ko da mantuwa, kai kuma ka kasa haƙuri akan wannan. Wani lokaci kuma kai kana cikin gajiya ko kana sauri ko kana jin bacci ko kana jin yunwa ko kuma akwai wani abu da yake damunka, ita bata kalli wannan ba sai ta zo kuma ta dame ka da wani zance, kai kuma sai ka ba za ka iya saurara ta ba, ita kuma sai ta ka wulaƙanta ta. Da aka amsa da za a baki shine ki kalli halayyar mijinki da ɗabi'unsa da yanayinsa, idan za ki yi da shi ki kalli lokacin da ya dace.
Allah saka da alkhairi. Malam, halayya ko ɗabi'un soyayya akan kowanne mutum iri ɗaya ne ko kuwa takan bambanta? Domin ni ina iya son abu sosai kuma ina iya fitar da shi daga raina ba tare da hakan ya yi mini illa ba, kamar yadda yakan yi wa waɗansu mutane.
To sa'a aka yi. Wato ita soyayya da ƙauna iri-iri ce, kuma kowane mutum da irin ƙarfin yadda soyayyar nan ta ja shi da kuma irin yadda ya kalli wannan soyayyar da kuma halin da yake da shi na soyayya. Idan har ya zama da cewa Allah ya ba mutum damar da ransa zai cire abu, to ya gode Allah kuma.
Ya zama cewa lokacin da yake son sa zai iya ɗauka ya gode Allah, amma shi ma bai ci karo da abin da ya fi ƙarfin wannan ba. Zai iya cin karo da soyayya da tafi ƙarfinsa, duk yanda ya kai cire ta ba za ta ciru ba, sai ya haƙura ya bata lokaci. Kuma akwai lokacin da zai zama so yake yi soyayya ta yi ƙarfi ta ƙi ƙarfi don babu magana ɗisin da zai abin nan. Amsa dai a nan shine soyayya iri-iri ce, kuma kowa da irin yadda yake yin soyayyarsa. Sai dai shi namiji a ɗabi'ar soyayyarsa ta fi a aiki fiye da a magana, musamman baka fata. Musamman baka fata, shi soyayyarsa ta fi a aiki. Sai mata wani abu, ko ya mata kaza, ko ya mata kaza, gwargwadon wadatarsa. In mai kuɗi ne, ko ya kai ta Maka, ko ya kai ta umara, ko ya kai ta wani kaza, ko ya sai mata mota, ko ya sai shi a aiki ya fi nuna. Mafi yawan lokaci namiji haka yake, musamman kuma a bakar fata. Amma kamar bature, musamman na Faransa da kuma balarabe, to shi ma banda na zamani, shi kuma a baki soyayyarsa tafi, ya iya bayanin soyayya a baki yadda mace take son ji. Dama ita mace kuma ta fi son ta ji soyayya a baki. To wani kuma shi ba zai iya soyayya a baki ba, ba kuma zai iya soyayya a aikace ba, amma kuma yana son, kuma kawai sai dai a ga wato yanayinsa ya nuna da ya damu da wannan, kamar kuma ba shi da lafiya, yadda zai damu da wanda yake mara lafiyar nan ije ya gaida shi, ko kuma a'a kawai yana sai ya je su zauna su hira da shauransu. Akwai dunkuma, gashi yana son amma ba zai iya fito da abin da yake so din ba, saboda yana jin tsoro ko yana jin nauyi ko yana shakka, kamar da ake ce da su introvert, waɗanda su ba sa iya fitowa su bayyana abin da yake cikin zuciyarsu, sai dai su ta kumbiya kumbiya da shi. Sai wani dalili ya sa da ƙyar mace tana samun haka, namiji yana samun haka, yana so amma ba zai iya nuna wannan soyayyar ba, sai dai tana cinsa a jiki. Sai ka lura da hankali za ka ga alamar soyayya, ko a ido, ko a wani ɗan aiki, ko a wata 'yar magana. Sai dai kuma idan aka waye gari aka ce za a ɓata wanda yake so ne, to a nan za ka je a ai ba haka ba ne, ai ko kaza kaza. Galibi wato ba zai iya fitowa ya nuna soyayyarsa ba sai lokacin da za a cutar da wanda yake son nan, kuma aka yi rashin sa'a ya zama na cewa wanda zai cutar da shi ɗin nan shi zai iya magana da shi. In ko wanda yake ba zai iya cewa komai ba ne, kawai sai dai shiru, sai dai in ya koma gefe guda ce Allah sarki, haka wanda ba haka yake ba, ko wancan ba haka take ba, shikenan abin da zai ba zai iya kare wanda yake so din a fili ba wani lokaci. Da aka ita soyayya ya danganta da mutum, amma a dunkule namiji ya fi nuna soyayyarsa aiki fiye da a magana. Ita ko mace ta fi son a nuna mata soyayya a magana ba aiki ba. Sannan kuma ita mace takan nuna soyayya ta galibi a wajen mutane, wajen tana son ta ji zancensa, kuma ba duk yanda za a ta sakato zancensa za ta ji, za ta yi. Kuma duk wani abu da ya shafe shi tana bin sa, kuma duk wani abu wanda yake zai so ita ma tana son sa. Kuma duk lokacin da aka yi zancensa sai ta yi ƙoƙari ta kasa kunne yadda ya kamata, kuma sai ta yi wani abu wanda yake za a ga tana son sa. Kuma sannan duk yanda za ta yi ta faɗi sunansa ko ta faɗi wani abu nasa sai ta yi. To laka mace ta fi namiji zafin soyayya da nuna soyayya, amma shi ma namiji yana da shi. Amma akan sami saurayi ko namiji lokacin da yake neman mace, to shi yakan bayyana soyayyarsa a kowanne da magana da aiki. Amma idan an riga an yi aure, to bai cika nuna soyayyar nan a baki ba.
To mala, akwai bambanci tsakanin ta ƙarya da ta gaskiya?
Akwai. Galibi ta ƙarya da ta gaskiya bambancin su shine cewar wajen girmama abin, wato yadda shi mai soyayya ta gaskiya za a ga cewa da gaske yake abin da kuma ƙarfi, sannan kuma babu ba gazawa, ba jin nauyi, ba jin wahala. Shi ko mai ta ƙaryar koyaushe za a ga cewar duk hanyar da zai nuna soyayyarsa sai ya shigo da ƙarya. Misali, shi wanda yake so na gaskiya kullum so yake ya ga ya zo wajen wanda yake so ya yi kaza, shi ko wancan sai ya lura da lokacin da yake bukatarsa sannan zai zo, saboda ba da gaske yake ba. Sannan kuma duk lokacin da aka bata masa rai, to wato baya ɗaukar lokaci bai nuna ɓacin ran nan ba, kuma yi gaba sai ya ta da yawa. Amma wasu lokuta kuma akan samu mai soyayya ta gaskiya, shi kuma yi fushi ya tafi, amma jikinsa yana jin zafin Ya dawo kan soyayyar, amma aikinsa ya gagara. Bambancin soyayya ta ƙarya da ta gaskiya shine wajen jurewa ɗabi'ar wanda yake so. Idan akwai soyayya ta gaskiya, to yakan jurewa wahala fiye da yadda mai soyayya ta ƙarya yake jurewa. Sannan kuma shi mai soyayya ta ƙarya za a ga cewar sau da yawa abubuwan da zai yi ba na gaske ba ne. Kamar misali, alkawuran da zai yi ba zai ƙoƙarin cika su ba. Sannan kuma duk lokacin da ya nuna zai nuna wata ƙauna ko nuna wata kyauta ko wani abu, za a ga cewar a baki suka fi zuwa na alkawura na ƙarya, amma ba za ka dinga ganin aiki. Misali ce, ai ni ko na so zan sai miki kaza ko zan miki kaza, kullum a wannan labarin zai. To akan samu makareci kuma gwanin zance wanda yake ba soyayya ce da shi ba. Mafi yawan makareci shi ba soyayya yake ba, burga yake yi. Wato ba za ka iya bayanin sa bambancin, wato kamar bambancin hauka ne da jarumta, ɗan siririn zare ne. To haka bambancin soyayyar makareci da ta gaskiya, kamar misali mutumin da yake son mace don kuɗinta, to ba wato za ka gane cewa don kuɗinta yake santa daga maganganunsa da waɗansu ɗabi'unsa, da kuma wanda yake santa kawai shi ita yake so. Haka kuma idan aka ce ga wata mace tana son wani don kuɗinsa, shi ma za ka gane tasarrufinta akan wanda take son sa kawai ba don kuɗinsa ba. To amma waɗannan sai ga su za ka iya cewa kaza kaza kaza, amma yanzu a nan yin da kai da bayani ba za a iya fahimta sosai, amma akwai.
Allah ya sa. No.
Yau.
To Malama Amina mun malam, to a cikin aiki kawai ba lafazi ana iya gane soyayya?
A guje kuwa, wajen kallo
No.
da kuma wajen yadda shi namiji idan yana son mace tana wurin, yadda zai dinga zumuɗi ko a maganganunsa ko aikinsa, ko yadda zai dinga ƙoƙarin bajinta da yadda zai dinga ƙoƙarin nuna wata burgewa, wato a fili za ka gani. Ita ko mace idan tana son mutum, in yana wajen, yadda za ta dinga alkunya da rashin nuna duk wani abu da za a ce da ta kash kame kanta sosai da nutsuwarta da kuma bin abubuwa a hankali da ƙoƙarin ta ga ba ta yi abin da bai dace ba. Shi kuma wancan namiji kullum so yake yi abin da zai burge ta a maganganunsa za ka gani, da kuma yadda za ka ga yana zumuɗi da karkaran je a cikin al'amuransa.
Allah ya saka da.
Insha Allah, ina ganin ya kamata a bar malam ya sha ruwa.
Saka to malam ya dan sha. No.
Mun dawo sai a ba da malayi ko da time ɗin ya riga ya tafi.
To madalla. No. To babu ne malam.
كثيرا ونساء. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Masha Allah, ma sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Tushen Rayuwa. To malam, wannan malamin ya ce matata ce take bata min rai ko da yaushe. Ba ta faɗa min lokacin da take yin al'ada, sai na zo za mu yi mu'amalar auratayya sai in ganta bana jin daɗi. Malam, a yi mata nasiha ko ta gane ko ta gyara.
A ba Allah, wannan ya kazo da son zuciya. Kai me yasa baka haddace tsakiyar wata, ƙarshen wata, farkon wata take al'ada ba? Me yasa kai baka haddace ba? Me yasa baka tambaye ta lokacin da take al'ada ba? Shin ke farkon wata kike ne ko ƙarshen wata ko kaza? Kuma sannan ita al'adar nan ko da tana yi farkon wata, ita ma ai bata san nawa ga wata ba ne. Zai iya zama farkon wata daga 5 ko daga 7 ko daga 10 zai zo mata, amma za ta sa ran zai zo gobe, zo yau. Ta ka ba laifinta ba ne. Yawwa. Kuma sannan sau da yawa jinin nan ko da ta riƙe lokacin, kai me yasa baka riƙe lokacin ba? Yace da ka tambaye ka, kana ba ta kuɗin siyan kunzugu, auduga ta always, ko kuma shi ne musu talla kuma ko audugar da suke sawa idan suna al'ada, shin kana ba ta kuɗin wannan audugar?
Wata wata.
Kuma sannan Da kake bata, in kana bata ma kenan, balle ba kila ne kana bata ba, yaushe take tambaye ka kuɗin auduga? Idan ta fara haila take tambaye ka, ko kuma idan ta kusan farawa, ko idan ta ji alamar farawar? Daka bai kamata ka ce ayo matarka nasiha akan wai sai ka zo kula ta ashe ta ci tana al'ada ba. A'a, ai ya kamata kai ma jikinka ya gaya maka matan nan yau tana al'ada tun kafin ka zo gida. In ko ba Allah bai maka wannan ni'imar ba da zaka ji cewar mata ka tana al'ada, to sai ka tsaya ka tambaye ta, shin farkon wata kike yi ko ƙarshen wata ko tsakiyar wata, kuma daga nawa ga wata ne al'ada ki tana iya zuwa, kamar yadda zaka san kwanakin da take gama al'ada. Amma idan ka zargi matarka akan wannan, alhali zai iya yiwuwa ta ce da kai ina jin fa gobe zan yi al'ada, kuma gobe ba ta yi ba, ka zo kuma ka ga cewar kamar ta ma ƙarya, ko kuma ta ce ina jin ba zan yi al'ada ba kila sai lokaci kaza, kuma kafin lokacin ya zo ka ce kuma ta ma ƙarya. Ala ayyi halin dai matarka ba ta laifi ba, sai dai kawai abin da za a ji hankalin matarka shine ke kamata yi ki gaya masa cewa ni fa al'ada ta daga wata, daga kwana kaza daga wata nake fara al'ada, a farkon wata daga kwana 5 ko kwana 7 ko kwana 10, a tsakiyar wata daga 15 ko 13, a ƙarshen wata daga 20 ko 23. Don haka ke kuma ki gaya wa mijinki ga lokutan da yake haila, ko farkon wata ko tsakiyar wata ko ƙarshen wata. Wajibi ne ki gaya masa tunda ransa yana ɓaci, to a nan ne kake da haƙƙi. Idan ranka yana ɓaci ko baka jin daɗi, wajibi ne ta gaya maka cewa ga lokacin da za ta fara haila. Amma ba dole ba ne wannan lokacin da ta gaya ma ta fara haila. Sai dai kawai ta gaya maka ni fa farkon wata nake, ko ƙarshen wata nake, ko tsakiyar wata nake, ko daga 10 nake fara, ko daga 7 nake fara, ko daga 10 nake fara, ko daga 20 da nake fara. Wajibi ne ke ki gaya wa mijinki don ya daina samun ɓacin rai, domin duk abin da zai ɓata miji rai wajibin mace ne daga ta kauce masa. Amma kuma kai kuma ka sani ba ta saba wa Allah ba, kuma ba ta yi laifi ba. Sai dai amma tun da kai baka jin daɗi, to wajibi ne ta yi abin zai faranta maka.
Ya saka da kuma Amina kirawo.
Yau a nan dan ƙarin
Kuma sannan kai ma ka tambaye kanka, kana biyan kuɗin auduga ko ba ka biya?
Dan ƙarin bayanin da malam zan so yayi a nan shine, malam, akwai wadda ai idan za ta yi din takan ji alamu.
Duk mace tana ji.
Eh, to ya kamata ai tunda idan ta ji alamun ya kamata ta sanar da shi cewa ta iya yiwuwa yau ko gobe watakila bakonta zai zo. Kaga ba zai yi siyayya ya bata lokaci ba.
Ta iya kuma lokacin da ta ji shi kuma bai da sha'awa.
Shi ne ai wai dan saboda kada ya zo nema din kuma ya tarar da ita a ciki kuma a cibi ya zama kari. Ka san abin laifin ba.
A'a, kawai akwai al'ada ɗaya da ɗabi'a take da ita, shine wani lokaci lokacin da mace take al'ada shi namiji yakan samu sha'awa mai ƙarfi. Wani lokaci ko mace takan samu sha'awa mai ƙarfi tana da al'ada. Sau da yawa ma akwai matan da su kuma sha'awa takan zo musu mai ƙarfi a lokacin al'ada, musamman in ya zama na cewa kafin al'adar nan da wani lokaci sun samu wata sha'awa da ba su samu biyan buƙata ba. Kuma al'ada kamar yadda Allah ya halicci mace, sha'awa takan zo mata dab da al'adarta, kuma takan zo mata a tsakiyar al'adarta, takan zo mata kuma a ƙarshen al'adarta bayan ta yi wanka. To waɗannan lokuta kuma irin wannan sha'awar ita kuma takan zo shi namijin kuma ko wani dalili sa ta kula shi, kuma daga nan sha'awar ta zo da ƙarfi yadda ba zai iya wannan. Wannan kuma duk galibi jarraba ce don a ga imanin mutum da biyayyarsa ga Allah. Amsar dai shine mata dukkansu suna jin alamar al'ada kamar yadda ita Amina ta faɗa. To duk lokacin da kika ji alamar al'adar ki, to babu laifi ki ce ni fa ina jin alamar kamar zan yi al'ada ko dai gobe ko jibin na sa ran ko ma kila yau. Wani lokaci kuma ita al'adar ma ba ta tahowa, amma da an sadu da ita sai kuma a zunguro ta, ko lokacin ta zo ko kuma ana gama biyan buƙata ta taho. Da ka amsa dai a nan ke ki gaya wa mijinki da kin ji kamar yadda Amina Dogare ta faɗa, da kin ji alama ko a malaki ko a wani yanayi naki kin ji cewar ina jin fa al'ada ta kusa, ko yau ko gobe zan iya yi, to ki gaya wa mijinki kai ina fa jin fa zan iya al'ada ko yau ko gobe.
Babu laifi ki gaya masa don hankalinsa ya kwanta kuma don ki daina ɓata masa rai.
Allah saka da Malama Amina, kira lambobin da za a lalabe mu.
To lambar maza ita ce 07044440947, ta mata kuma 09098993131.
Assalamu alaikum. 07044440947 sai kuma 09098993131. Wa alaikum salam. Malam yana tare da kai.
Ani ba na ji.
To. Yanzu fa.
Ai wata magana yake ba a ji da ke can.
Ko kaɗan ɗaga muryarka, ba ma ji.
Aw, an karamar kallahu yanzu yana jina.
Eh.
Ana jin ka.
To alhamdulillah, na ce sai afuwan wata matsala ce aka zo da ita. Shi ne ce to alhamdulillah, dama kuma wannan ranar mu ce, suna tare da ta kowane lokaci. Akwai mutum da yake da mata guda biyu. Ɗayar a nan ya aure ta, ɗaya kuma a can garin su da ya zo da ita suke. To gaskiya yanzu sai yanayi na rayuwa ya same shi. Yanayin hayan ma da zai biya ba shi da hali, sai ya tunanin tashi gaba ɗaya ya koma can ainihin ƙauyensu. To ita wannan ta nan ɗin gaskiya ba ta saba rayuwa ta kunci ba a cikin irin yadda suke rayuwa a can garinsu. Sai ta hau gadautewar ita fa lallai ba za ta bi shi ba. Shi kuma sai ya ce dole sai ya tafi da su. To saboda haka su an ba ta shawarwari akan cewar ta yi haƙuri ta bi shi, idan ta ji rayuwar can ba ta yi mata ba ta dawo, idan kuma ta ga za ta iya rayuwa da shi a can wajen ta zauna tare da shi ta yi rayuwa. To sai wasu ke ganin wai ai an ce yana daga cikin adalci a wajen nafaka da kisuwa, dukkan abin da a gidansa ake mata dole ne sai ya ɗauke. Wannan shine rayuwar aure. Shine nake so shi ya kalli wannan matsalar ya ba mu shawara mu ji ya za a samu fita a cikin ta. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kara muku lafiya ga baki ɗayan ku.
To, wato amsa dai a nan shine ba shari'a ba ta tilasta wa miji sai ya yi wa mace irin rayuwar da take a gidan iyayenta ba. Shari'a ba ta tilasta mata ba. Ko da yake an mutane sun karanta a wasu littattafai da suke cewa idan yan mai arziki ce a yi mata rayuwa irin ta modaci, in saraki ce, in wace ce. Eh, wannan duk wata fahimta ce daga cikin fahimtoci da malamai suka yi. Amma ya danganta da wadatar miji da ikonsa da damarsa, domin da miji za ta yi ado da kuma halayyarsa za ta yi ado da rayuwarsa za ta yi ado, ba da gidansu ba. Don haka za ta rayu ne daidai, tunda misali ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, amma yarsa Asma'u tana gidan Zubairu bin Awwam, ita ce take zuwa ta yi ciyawa da za ta ba wa doki, ita ce take kaza, ita take kaza, kuma ana kallo. Har sai ran da wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam sun dawo da shi da sahabbai, ya ganta ta ɗauko kaya na ɗakin doki na ciyayi da mai ciyawa za ta kawo, wanda sayyidina Abubakar daga nan ne ma ya aiko mata da wani zai dinga rage mata wahala. Da haka amma ba a tilasta mijinta akan ya yi wannan ba. Babanta ne kawai ya tausaya wa ‘yarsa ya ce bari ya mata wannan. Sannan abu na biyu shine shi da zai tashi ya koma ƙauye saboda yanayin rayuwa. To kamata ya yi a nuna mata cewa to za mu koma saboda halin rayuwa, amma ke ke zauna a gidanku, mu je mu ga yanayin can garin, tunda ta iya yiwuwa ɗaki ɗaya ne ko ɗaki biyu, shi ya sani. Kamata yi ita wadda ya auro ne ta daga garinsu, ita daman garinsu za a koma, kuma ta san komai na garinsu, kuma ta saba da garinsu, ta san garinsu, to su tafi da ita wannan su je su zauna. In suka yi wata ɗaya, biyu, uku, ya tsara rayuwarsa, sai ya zo kuma ya tafi da wannan. Amma idan tun farko ta ce ta yarda a tafi da ita, to wannan shi ya fi kyau, shi ya fi kyau su tafi tare. Amma da zai fi kyau tun da ta ce ita a'a, to kamata yi ya je ya yi wata 1 zuwa 3, ya tsara yadda zai zo ya tafi da ita, ita kuma ta je ta zauna da gwargwadon yadda ya kamata. Duk lokacin da shi kuma ya zo ya ce zo mu tafi, ta bi shi. Amma idan ya zama na cewa ta je can kuma ya zama da wani dalili yasa ta kasa zama, ko aka nuna mata wani bambanci da ta kasa jurewa, ko kuma aka Samu cewa ita rayuwarta ba ta iya jurewa ɗabi'ar inda aka je, to sai a ce da ita tunda dai mijinki ne, ita mace ba ta da gari, ba ta da yan uwa, ba ta da dangi, ba ta da unguwa, ba ta da kabila, sai inda mijinta yake. Sai a ce to wannan abin da baki saba da shi ba, ki yi haƙuri za ki saba, domin Allah ya halicci mace ko ina a duniya za ta iya zama. Shi yasa ma ita ba ta da gari, ba ta da ƙasa, ba ta da yan uwa, ba ta da dangi sai mijinta. Don haka ko ina aka kai mace za ta iya zama a duniya, sai dai kawai kafin ta saba ne zai zama cewa za a sha wahala, amma za ta saba. Mace babu abin da ba za ta iya ba a duniya, da haka Allah ya halicce ta. Da haka idan ta tada hankalinta, to kada a ce za a tirsasa ta ta tafi a lokacin, don kada ya zama da kuma a je a kasa samun rayuwa mai daɗi tsakanta da mijinta. A'a, cewar to tunda ita daman ba garin su za a ba, to shi da matarsa da suke dama 'yan garin ne su tafi su gyara waje. In suka yi wata ɗaya, biyu, uku, ita da kanta shauki ma zai kama ta na mijinta da kuma san ta zo kusa da mijinta. Shi kuma lokacin ya gama daidaita rayuwarsa da shi da matarsa ta saba da wannan wuri, zai zo ya ɗauke ta su tafi.
Allah ya saka.
Shi ya fi.
Ba mu layi ɗaya, ina ga sai ya zama shine na ƙarshe ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, malam yana jin ka.
To alhamdulillah malam, ina maka fata alkhairi, kuma tambaya ta da nake so zan yi, ina yawan ji kana cewa mace tana da shauni. To so nake yi a fassara mun menene shaunin. Suna na Dini Tela a da a tashi lafiya.
To mantuwa, tana da mantuwa shine shauni, wato za ta zo ga abin da za ta yi ta manta shafte wani abin da ko kuma wani abu ya ɗauke mata hankali, shine shauni. Wato da mace da yaro suna da shauni. Ma'anar shauni mantuwa, amma ba wai mantuwa ta katuba, a'a, tana son ta yi wani abu sai wani abu ya ɗauke mata hankali sai ta tafi.
Allah ya saka alkhairi.
Yau.
Na ga dole sai dai
Amsa mai sauƙi akan shauni, suna da mantuwa.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu, sai dai a yi haƙuri, lokaci ya cika. Malam, sai a yi sallama da masu sauraro.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To malama Amina.
Allah ya sa damu da alkhairi a wani makon.
To a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma da ke ɗaukar nauyin shirin, sai shi Malam Abdullahi Salbas da ya taɓa na'ura kuka ji mu dauni da na jagoranci gabatar da shirin, Yakubu Jibrin Tumbau nake cewa mu tara rana ya tewa daidai wannan lokaci don jin mu ɗauke da sabon shirin. A koyaushe dai ana maimaita shirin ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7:30 na yamma zuwa 8:30. Ƙarfe 7:30 na Alhamis zuwa 8:30 na ranar Alhamis shine maimaitin shirin yake zuwa. Assalamu alaikum.